Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Nake cewa jama'a, wannan waƙafi yadda mai shi ya tsara shi haka ake gudanar da shi. Babu wani zafin kai ko ɗumin ƙirji da zai ɗibe ka ka abin nan. Sayyidina Umar lokacin da ya waƙafin shi, yana da ɗa ai Abdullahi ɗan Umar, amma yana da ya Hafsa. Da ya tashi sai ya ce in Allah ya ɗauki ran shi, ga yadda yake so Hafsa ita za ta kula da wannan waƙafin. Idan ita kuma Allah ya ɗauki ranta, a dubi cikin 'ya'yanta wane ne ya fi hankali da natsuwa, shine zai kula da wannan. To ni kuma waƙafi na jama'a, babu hannun ɗana ko ƙwaya ɗaya, babu hannun iyayena, ba hannun 'yan uwana, duk wani da muka haɗa jini da shi ba shi cikin 'yan kwamitin waƙafi na ma. Daga cikin ɗaliban makarantar ne muka dubi waɗanda muka ga sun dace, kawai muka ɗiba, su ne za su zama waɗanda kwamiti na amintattu, waɗanda su ne za su gudanar da makarantar da komai. Na haka a cikin waƙafi na ko shawara ba za a nema daga wani ɗana ko wani dangi na ko wani jika nawa ba. Kuma wannan ƙa'ida haka take har abada. Idan 'ya'yan Albani sun yi karatu, suna daga cikin waɗanda kwamitin Darul Hadisi ya ga sun dace aka ɗauko su, to ba an ɗauko shi ba ne dan shi ɗan wane ne, a dan shi ɗan Darul Hadisi ne. Idan kuma bai zama ɗan Darul Hadisi ba, ya tafi can a saka shi.
Alhamdulillahi, gaskiya ta bayyana ƙarara. Dama an ce mara gaskiya ko a gumi yake yi. Masu saurare, bayan kalar ƙarfa-ƙarfar da babban ɗan Albani Zaria yake so ya yi wa iyalansa da kuma dai iyayensa. Masu saurare, ashe dai kafin Sheikh Albani Zaria ya rasu ya fito fili ya yi zafafan jawabai game da wannan al'amari, kamar ya san cewa wannan abu zai faru. Masu saurare, sai ku gyara zama domin mu samu muku wannan wato dai audio har ƙarshe, domin saurare ku saurari irin abin da yake bayyanawa a cikin wannan bidiyo nashi mai albarka. Lallai masu saurare, in dai ana neman original wali a Najeriya, inda aka ce Sheikh Jafar Mahmud Adam da kuma dai Albani Zaria, lallai masu saurare an rufe ƙofa, sai dai kuma wanda mu ba mu san da su ba, Allah ne kawai san da su. Amma tabbas masu saurare, a fili a zahiri wa'annan biyun babu kamar su a Najeriya da Zaria, kuma ba a yi su ba. Zama saurare, ba mu samu kunnen bidiyo ko abin da ke bayyanawa a cikin nashi bidiyon kamar haka.
Da nake cewa jama'a, wannan waƙafi yadda mai shi ya tsara shi haka ake gudanar da shi. Babu wani zafin kai ko ɗumin ƙirji da zai ɗibe ka ka abin nan. Sayyidina Umar lokacin da ya waƙafin shi, yana da ɗa ai Abdullahi ɗan Umar, amma yana da ya Hafsa. Da ya tashi sai ya ce in Allah ya ɗauki ran shi, ga yadda yake so Hafsa ita za ta kula da wannan waƙafin. Idan ita kuma Allah ya ɗauki ranta, a dubi cikin 'ya'yanta wane ne ya fi hankali da natsuwa, shine zai kula da wannan. To ni kuma waƙafi na jama'a, babu hannun ɗana ko ƙwaya ɗaya, babu hannun iyayena, ba hannun 'yan uwana, duk wani da muka haɗa jini da shi ba shi cikin 'yan kwamitin waƙafi na ma. Daga cikin ɗaliban makarantar ne muka dubi waɗanda muka ga sun dace, kawai muka ɗiba, su ne za su zama waɗanda kwamiti na amintattu, waɗanda su ne za su gudanar da makarantar da komai. Na haka a cikin waƙafi na ko shawara ba za a nema daga wani ɗana ko wani dangi na ko wani jika nawa ba. Kuma wannan ƙa'ida haka take har abada. Idan 'ya'yan Albani sun yi karatu, suna daga cikin waɗanda kwamitin Darul Hadisi ya ga sun dace aka ɗauko su, to ba an ɗauko shi ba ne dan shi ɗan wane ne, a dan shi ɗan Darul Hadisi ne. Idan kuma bai zama ɗan Darul Hadisi ba, ya tafi can a saka shi a kwamitin inda ya zama ɗanta. Wannan shine tsarin insha Allahu ta'ala. Amma ni dai da kaina ban saka kowa nawa ba, kuma ban yarje ban yafe wa kowa nawa ya shiga duk wani abu wanda ya shafi harkar Darul Hadisi ba, ko da ya ga abin zai lalace, ba abin da ya shafe shi. Wannan shine.
Waɗannan su ne nan kalaman Sheikh ɗan Musulunci Sheikh Albani Zaria kafin ya rasu, da ya yi wasiya game da makarantarsa. To alhamdulillahi, masu saurare, a halin yanzu dai na san duka duniya ta fara sanin abin da ke wakana da kuma dai wannan abu da ya wakana. To masu saurare, yanzu gaskiya ta bayyana, sai wato dai a damƙawa masu abu abin zo, wato dai a bar makaranta ta zama da zamantaka.